Faka-faka, ‘yan uwa masu albarka, a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan masturbation, bi ma'ana istimna'i. Don Allah mai sauraro, ka daure ka saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, sannan ka mana comment, ka mana liking, ka yi sharing domin ‘yan uwa su gani su amfana. Idan ba ka buƙatar wannan bidiyo, ɗan uwanka yana buƙata, abokinka, yayanka ko ƙaninka. Ɗan uwa mai sauraro, kamar yadda muka ce za mu yi magana ne akan masturbation. Wannan dai kamar yadda kake gani shine ganyen yaɗiya. Wannan shine ganyen yaɗiya. Duk mutumin da istimna'i, ma'ana ya yi istimna'i, kuma ya haddasa masa da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, yawan ciwon kai, mutuwar jiki, ya haddasa masa wannan matsaloli, sannan kuma baya gamsar da iyalinsa. Da dama duk mutumin da ya istimna'i, wani za ka ga yana da iyalin ma amma baya buƙatar ta ya aikata wannan abun. Da dama daga cikin mutanen da suka yi istimna'i, ka ji su ce gabansu ya mutu, ko da sun sha magani baya musu yadda suke buƙata. To ɗan uwa mai albarka, nesa ta zo kusa. Wannan shine ganyen yaɗiya. Sannan akwai wata bishiya da ake cewa sakayau. Za ka samu sakayau ɗin nan, ma'ana sassaƙenta da ganyen yaɗiya ɗin nan, sannan za ka samu kanumfari da kuma sassaƙen hararraɓi. Kada a manta, za ka samu sakayau da ganyen yaɗiya da kanumfari da sassaƙen hararraɓi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan guda huɗu ka nemi wannan abin aka dafa shi, ka rinƙa sha safe, yamma, dare, safe, yamma, dare, bayan ka ci abinci. ‘Yan uwa masu albarka, in dai istimna'i ne, kowane irin matsala ya haddasa maka, sharaɗi idan ka daina sannan ka nemi magani, in Allah ya yarda Allah zai yaye maka wannan problem ɗin. ‘Yan uwa, alkhairi danƙo ne, dan Allah a yaɗa, a yaɗa, a yaɗa wannan bidiyo domin ‘yan uwa su gani su amfana. Wallahi mun bada fi sabilillahi albarkacin wannan kwanaki masu albarka. Muna so mu ma wannan lada ya shafe mu. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Duk mutumin da ya yi istimna'i ya haddasa masa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, ciwon kai, mutuwar jiki, sannan baya iya gamsar da iyalinsa, ya janyo masa matsaloli da dama. To wallahi in dai ka samu wannan furen yaɗi, ma'ana ganyen yaɗiya da sassaƙen hararraɓi da wannan bishiya da muka ga ya sakayau, sannan ka samu kanumfari ka dafa shi ka rinƙa sha, in Allah ya yarda Allah zai yaye maka wannan problem ɗin, za ka dawo normal, ‘yan uwa masu albarka, kamar ma'ana baka taɓa yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Duk mutumin da yake buƙatar wannan magani namu, na gari ne, na ruwa ne, ko kuma na mai ne wanda ake shafawa, za ka iya shiga profile namu, akwai nambobinmu, misali wanda muke WhatsApp, akwai wanda za ka kira mu, za ka iya WhatsApp ko kuma ka yi DM da mu, insha Allahu matsalar ka za ta zo ƙarshe. ‘Yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi da irin addu'o'i da kuke mana, mu ma muna muku faka faka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.